Abu na biyu, kira ne ga jami'an tsaro. Abin da zai tabbatar da zaman lafiya, rashin tozarta abin da dukkan ɓangare yake ɗauka da alfarma da muhimmanci. Jagorancin al'umman nan, ko mun so ko mun ƙi, musulmin ƙasar nan jagoransu Sarkin Musulmi Sultan. Yanzu mutane ba ma sa ɓoye sunansu a Twitter da Facebook, fitowa suke su faɗi kansu, su kira shi da sunansa, su zage shi, ba zagi na habaici ba, zagi na uwa na uba, zagi na tozarta. To ba shi aka tozarta ba, mu aka tozarta. Al'ummar musulmi gabaki ɗaya aka tozarta. An lakuce mana hanci saboda an san ba mu da wani kataɓus, ba abin da za mu iya. Ba kuma wani abu ne ya kawo mana wannan ba, illa dukkan wani abu da aka yi mana na cin kashi, sai dai mu shiru mu ce sai gyaran Allah. Ba za mu tashi mu gyara ba, ko da da magana ne. To wannan haƙƙin jami'an tsaro ne. Waɗanda suke wannan ba su ɓoye kansu ba, an san su, ko sun ɓoye kansu za a gano su daga kwamfutarsu. Inda Netanyahu ake zagi haka, da yanzu an zaƙulo wanda suka yi wannan zagin, an kulle su. Ina ruwanmu da Netanyahu? Amma abin da yake shine martaba da alfarmar addininmu, za mu iya samun saɓaninmu da Sultan, amma ko mun so ko mun ƙi, shine alamar jagorancin al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu. Don haka mu ɗauki darussa daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma, mu riƙo da waɗannan darussa domin zaman lafiya a cikin wannan al'umma da muke ciki. Kuma mu guji abubuwa waɗanda za su kawo rugujewar al'umma. Babu abin da yake kawo ƙarshen daula irin zalunci. Ya shahara a cikin maganar malamai, Allah yana ƙyale ƙasa, yana ƙyale daula mai adalci ko kafira ce, amma baya ƙyale ƙasa azzaluma ko musulma ce. Saboda haka in dai rashin adalci da zalunci shine abin da za mu ɗaure masa gindi, mu rayu a kansa, to wannan alama ce na kawo ƙarshen, na wato ƙarewar wannan al'umma. Kar jagorancin wannan al'umma, waɗanda suke akan ragamar wannan al'umma, ya zamanto a hannunsu ne ƙarshen wannan al'umma ta zo. Kuma babu abin da zai kawo wannan illa zalunci da rashin adalci. Allah ta'ala ya ce, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Ku yi adalci, shine yafi kusanci da tsoron Allah.